Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Idon Mikiya wanda ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM da gidan talabijin na Farin Wata. Haka kuma za a iya sauraron shirin na Idon Mikiya a Unity FM a Jos. Idon Mikiya fili ne wanda 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labarai kan haɗu domin yin sharhi ko bita kan muhimman abubuwan da suke faruwa a cikin gida Najeriya, idan da hali kuma mu leƙa ƙasashen waje. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baƙi ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo da kuma sauraro kan irin labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin ko kuma karantawa a jaridu. A zauren namu na yau, wanda ne Abubakar Kabir Matazu zan gabatar, akwai Malam Nasiru Zaharaddin, tsohon ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Sai kuma Muhammad Ishaq Usman, shi ma ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Ga kuma Sha'ibu Mungadi, ɗan jarida mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. A shirin namu na yau za ku ji cewa Shugaba Muhammadu Buhari ya ce shiru-shiru fa ba tsoro ba ne, a matsayin mai da martani ga waɗanda suke ta kwankwasa gwamnatinsa dangane da gazawa da suka ce ta nuna wajen tabbatar da tsaro a ƙasar nan. Ƙungiyar Boko Haram ta ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare kan wasu sansanoni biyu na sojan Najeriya a arewa maso gabacin ƙasar. A waje ɗaya kuma, har yanzu ana ci gaba da ƙoƙarin kubuto da 'yan makarantar nan da aka sace daga jami'ar Greenfield da ke jihar Kaduna, wanda aka kashe biyar daga cikinsu. Yanzu haka dai ana ci gaba da tsare wasu 'yan yankin arewacin Najeriya da aka kama a garin Okitipupa na kudu maso yammacin Najeriya bisa zargin cewa 'yan ta'adda ne, duk kuwa da cewa 'yan sanda sun ce ba 'yan ta'adda ba ne. Wasu da kenan daga cikin labaran da za mu taɓo a shirin namu na yanzu. Malamai, bari mu je ga hukumar fara da batun wato kiraye-kirayen nan da sukar da ake ta yi wa gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari a kwanakin nan na cewa ta kasa tabbatar da tsaro a cikin Najeriya. Shugabannin addini suna tofa albarkacin bakinsu, jam'iyyar adawa ta PDP ita ma tana sa bakinta cewa ai ita PDP ita ce APC ta ce bata iya mulki ba. To yanzu gashi an ga kama ludayin APC, kuma abubuwa ba su wato ba a ci gaba ba, ci baya ake yi. Wani kusa kuma a jam'iyyar APC kanta, Bola Ahmed Tinubu ya kira ga 'yan Najeriya da cewa masu neman wato a ware su daina, saboda zaman Najeriya a dunkule a matsayin ƙasa ɗaya ya fiye mata alheri a game da akan cewa ƙasa ce da take balbalcewa ko kuma ta rabu. Haka kuma rundunar ko kuma hukumar 'yan sandan ciki ta DSS ita ma ta ƙara jan kunnen jama'a cewa su zama cikin wato lura sosai akan abubuwan da ke kai da komowa, saboda akwai wasu da ke shirya kai wasu irin hare-hare a Najeriya, wanda ya haɗa har da babban birnin tarayya Abuja, da na ga an ce 'yan sanda yanzu suna amfani da dawaki da wasu hanyoyi da sabbin dabaru na tattara bayanan sirri. Wato Malam Nasiru, idan kana jin waɗannan bayanai da ke fitowa daga sassa daban-daban na Najeriya, can yankin kudu maso gabacin ƙasar kuma ana kaiwa jami'an tsaro hari, kudu maso yamma su ma da irin nasu matsalolin na tsaro, in ka zo arewa kuma ko a 'yan kwanakin da suka wuce an ba da labarin ana ci gaba da satan mutane da kai hare-hare da ba ta kashi tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga. Ɗaya daga cikin wuraren da ma wannan abun ya yi ɗan yi kamari shine Kankara, inda ba zan manta ba a jihar Katsina a watannin baya aka sace wasu yara da ƙyar aka samu aka kubuto da su su fiye da 300. Yanzu haka dai fadar mai martaba Sarkin Katsina ta dakatar da hakimin Kankaran, wato Sarkin Fawwa, bisa zargin cewa wato yana amfani da mukamin shi ta hanyar da bata dace ba. Amma bari mu koma ga batun nan. Wato ma Nasiru, tambaya ta ita ce, idan kullum mutum ya waye gari yana sa ran ya ji an ci abubuwa sun yi sauƙi, musamman ta fannin tsaron nan, saboda an ce in babu zama lafiya komai ma duk abin da ake son a yi ma zai wahala ya yiwu. To sai mutum ya ta jin wato kamar Najeriya zafin kullum karuwa yake yi ba raguwa ba. Amma ban sani ba, kila ni ne nake jin haka nan saboda kila yawan karance-karancen da nake yi nan da can. Don Allah, kai da ku da ke nan Abuja misali, kuna bayanai na shigowa, shin ya ake ji? Ana ganin wato Shugaban Muhammadu Buhari, ɗaya daga cikin abubuwan da ya faɗa shine kamar 'yan jarida su kansu suna kambama wasu al'amuran da ke faruwa a cikin ƙasar nan, su nuna sun kai inda abin bai kai ba. Kai mai tunaninka?
Ba na jin abin da Shugaba Buhari ya faɗa haka ne. Watakila rubuta masa kawai aka yi a takarda.
Cewa ga abubuwan nan da ake faɗa ba haka ba ne. Amma idan dai yana samun rahotanni daga wato jami'ansa na kirki, to zai san cewa abubuwa sun taɓarɓare kuma kowa yana cewa wayyo Allah na a ƙasan nan. Amma ba shi kenan ba, shugaba Buhari ba shi ne Najeriya ba. Su kansu masu yin waɗannan kiraye-kiraye, kamar mu fara da su shugabannin addinin nan. Akwai shi Reverend Ejike Mbaka. Ejike Mbaka yana cikin waɗanda suka fito suka yi uwa makarbiya lokacin da shugaba Buhari ya ce zai yi takarar shugaban ƙasa. Ya cire rigarsa ta coci, ya wuce gaba, ya tabbatar da cewa an zaɓi shugaba Buhari. To ya fito yana cewa bai yarda da abubuwan da shugaba Buhari yake ba, sai ma ya sauka daga kan mulkin nan. To amma tambaya a za a yi masa a nan, ni ba zan masa yadda Garba Shehu ya cewa wai abin da ya sa yi wannan maganar saboda ya nemi kwangila ba a bashi ba. Ina jin wasu abubuwan ma da suke fitowa daga fadar shugaban ƙasa ya kamata a riƙa auna su, ana ɗora su akan mizani. Ai abin da ya kamata a cewa Ejike shine lokacin da yaran nan a kudu maso gabas suke tafiya yanzu ga su nan ko ina zuwa suke, su cinna wuta, su cinna headquarter 'yan sanda wuta, su je kurkuku su balle, su fito da mutane a ciki. Duk wanda ya wuto wanda ba ɗan garinsu ba ko ba ɗan Ibo ba, Su je su tare su yanka.
a tare.
Haka suke ta yin wannan abin. Ya taɓa fitowa a cikin wa'azin da yake yi a cocinsa ya la'anci wannan abubuwan da ake yi? Sai mu zo na Pentecostal na Ibadan, shi Wale Oke, tun da ake yin abu, tun da aka fara a Lagos End SARS, ya fito ya yi maganar abubuwan da mutanen nan suka yi, ba irin ƙone-ƙonen da ba su yi ba, har cikin fadar sarkin Lagos sai da suka shiga suka yi mata kaca-kaca, suka fito suka ƙona gidan talabijin, suka ƙona hotel, suka ƙona abubuwa. Ya taɓa fitowa ya yi bayani cewa ba su kyauta ba? Sannan a taho ina Igboho, Sunday Igboho, ai ɗan ƙasarsu ne, a Ibadan yake, kuma shi cocinsa a Ibadan take. Ya fito ya taɓa la'antar Igboho da abubuwan da yake ta faɗa na haɗa tunziri tsakanin al'umma? Sanda aka je Sasha aka karkashe mutane a kasuwar Sasha, ya fito ya yi wa'azi cewa bai kamata ba abubuwan da mutanen nan suka yi, ya la'ance su? To kaga kowa fa yana da haƙƙi. Abin nan ba wai shugaba Buhari ba ne kawai. Eh, ba mu ce shugaba Buhari yana yin daidai ba. Akwai kurakurai da ake tafkawa a wannan gwamnatin, kuma baya tsawatarwa, baya fitowa ya magana. Amma wannan bai kuma zama dalilin da cewa shi ne ya ɓata ƙasan nan ko kuma mutane ba za su iya yin wani abu da kansu ba. Kuma ire-iren waɗannan abubuwan, a ji mutane irinsu da suka yi suna sun fito suna maganganu irin wannan, in mutum an yi ba daidai ba a kwaɓe su, su tsaya. Irin wannan abin ya kamata a yi. A nan arewa ai yara sun fito sun ce za su hana, ko kuma sun ba 'yan wasu ɓangare na ƙasar nan lokaci su kwashe kayansu su koma ƙasarsu. Nan da nan manyan arewa suka fito suka ce ba ku kyauta ba, ba za a yi haka ba. Kuma ƙarshen magana kenan. Saboda haka idan da a ko'ina ana irin wannan abin, watakil da abin bai ta'azzara ya kai inda ya kai yau ba.
Muhammad Ishaq Usman, ka ji bayanin da Malam Nasiru Zaharaddin ya yi a cewa wato ba aikin gyaran ƙasar nan ko kuma musamman sha'anin tsaro ɗin ba na shugaba Muhammadu Buhari ba ne, duk wasu shugabannin al'ummomi ya kamata su fito su riƙa sa al'ummomin su kan hanya, ya Allah shugabannin addini ko kuma kabila. Amma na ga ita kuma jam'iyyar PDP, babbar jam'iyyar adawa ta PDP wadda ta yi shekara 16 tana mulki kafin APC ta zo kan mulki, ita kuma yanzu tana ƙara samun bakin magana na nuna cewa eh, ai ita ake ganin ta gaza, ita ake zargin cewa a matsalar gwamnati ce da ta fama da matsalar cin hanci da rashawa, an samu matsalar tsaro da sauransu. To yan bani na iya da kuma wanda take ganin APC su ne yan bani na iya sun zo sun kama, yanzu ga irin ta nan, maimakon a ce gaba baya ake ci. Saboda haka gara abu a san abin yi, in shugaban ƙasar nan zai murabus ne, ya yi murabus, idan nemo taimako za a da ƙasashen waje, a nemo taimako da ƙasashen waje. Shin kowa yana ba ta tashi shawarar ta yadda yake ganin za a samu fita, amma ita PDP tana da hujjar ta fito ta yi ma gwamnatin Buhari wannan suka, kamar yadda wasu kila suke nuna ya kamata ita kuma ta kawo Hanyoyin da take ganin za ta iya maganin wayannan matsaloli da take cewa gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta kasa gyarawa.
To Matazu, idan muka duba zancen wato batu na jam'iyyar PDP da take irin waɗannan bayanai a lokuta da dama, wanda kusan a 'yan watannin baya kusan ko babu abin da za su faɗa ne suke cewa wai shugaba Muhammadu Buhari yana shiga taro ba tare da ya sa takunkumi wannan na corona ba. Wato sai ka duba, idan ka duba irin yadda ta sha kaye da kuma irin badakalar da aka tafka a shekarun 16 a mulkin ƙasar nan, musamman yanzu idan ka ɗauki batun rashin tsaron nan da ake fama da shi a arewacin Najeriya da ma duk ƙasar baki ɗaya, da kuma tsare-tsaren tattalin arziki wanda shugabanta na farko, wato shugaba Olusegun Obasanjo, wato ya zo ya canza tsare-tsaren da aka saba aka taho a kansu, wanda suna rage matuƙar raɗaɗi na talauci a wannan lokacin a talaka, a mataki na talaka na Najeriya gabaki ɗaya. Ya kawo canje-canje da boko yayi yawa a ciki, wanda kusan ba mai iya samun albarkacin abin da ake samu a ƙasar sai wanda ya karatun boko ko kuma sai wanda kansa ya waye, wanda sanin kowa ne wato yankin kudancin ƙasar nan kusan sun fi 'yan arewa wato ainihin wayewa ta fuskar ilimin boko, duk da cewa arewa muna da zakakuran boko.
To yanzu mu dawo kan magana, kana ganin wannan ita PDP tana da hujjar ta yi riƙa faɗin abubuwan da take faɗa yanzu?
Wannan ɗaya kenan. Ai ɓangaren rashin hujjan ne nake maka wannan shimfiɗar. Wannan a fuskar tattalin arziki kenan, wanda yau muke ganin irin yadda al'amura suka taɓarɓare. Babu wata hujja wato a zahiri da jam'iyyar PDP za ta fito misali a daidai wannan lokaci ta ce za ta kalubanci gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, domin duk abin da take faɗa ɗin shi manazarta suke faɗa, shi 'yan ƙasa suke gani, shi kuma ake faɗa har kullum. Saboda haka mun yadda gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta gajiya a fuskoki da dama. Misali ka ɗauki fuskokin tattalin arziki, mu ɗauki fuskokin tsaro, kowa yana kuka, 'yan Najeriya suna kokawa da wannan. To amma ka ɗauki kuma rigingimu da ke cikin ita kanta jam'iyyar PDP ɗin na cikin gida, idan da a ce sun yi karatun ta nutsu, wato gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, a shekaru kusan 6 da aka ce sun bar gwamnati ba su suke jagorancin ƙasar nan ba, ya kamata a ce a daidai wannan lokacin sun haɗa kansu sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma sun kalli inda suka fito daga da dalilan da ya sa a da suke cewa sai sun shekara 100 suna mulki, aka zo a 2014 suka faɗi a zaɓe. Da ya kamata yanzu a ce sun zauna sun yi karatun ta nutsu, kuma idan da gaske suke a halin da ƙasar take ciki yanzu, to su ɗauki ɗamara su fitar da wata tartibiyar ajanda wacce za ta kai fidda ƙasar a gaci, wato a shekara ta 2023 kenan idan aka yi zaɓe. Idan kuma suka kintsa kansu, babu mamaki su ci zaɓe. To amma su kansu a cikin jagwal suke, kamar yadda ita ma jam'iyyar APC din take cikin jagwal.
Malam Sha'ibu Mungadi, ina jin wasu suna cewa wato 'yan siyasa da APC da PDP duka abu ɗaya ne. Saboda haka wani ya fito daga cikin APC, PDP yana zargin ɗan APC cewa ba ku yi kaza ba daidai ba. A in aka bincika za ka kila APC ma manyanta da yawa 'yan PDP ne na da. In kuma ka dawo su ma 'yan PPC in sun yi magana sun zargi 'yan PDP, in ka bincika sai ka zo ka tarar kila da yawa daga cikin APC ne. Shin akwai yadda siyasa ko kuma ga alama wurin wasu na nuna cewa kamar wannan matsalar tsaro wadda tana ɗaukar rayukan mutane yau da kullum, tana nema bayan ma cewa an kasa ba ɗan Najeriya zaman lafiya, kuma ana nema riƙa yawo da hankalin shi ta zama wato wani makamashi na siyasa da za ta zo nan gaba. Kana ganin haka?
To, Matazu, ina jin baƙin ciki ƙwarai da gaske idan na ji 'yan Najeriya da suna zancen APC, PDP ko kuma ana maganar siyasa cikin halin da ake ciki yanzu na ɗarɗar, halin tashin hankali a Najeriya, inda ake ganin cewa ba wanda ya tsira a Najeriya. A ce wai yanzu ne ake magana APC, ake magana PDP, wai har
Ya ma dai magana tsaro ake yi ai.
To ai in magana tsaro In magana tsaro ake yi, Matazu, ai sai a bar magana ganin laifi, saboda babu APC Najeriya, babu PDP Najeriya, duk ƙarya ne.
Kuma kowa na da hakkin ya ba da ra'ayin shi.
Da wani APC da wani PDP, ina tabbatar ma duk ƙarya ne. Babu abu guda ne. Duk abin da ya yi APC nan shi ya yi PDP. 'Yan gudun hijiran PDP su ne suka dawo APC. In barna APC ta yi, 'yan PDP suka ɓata ta, don su suka yi gudun hijira suka dawo ciki, kuma suka yi kane-kane, kuma suka yi cima zaune. Ita kuma APC abin da ya sa take da ban takaici shine ƙarya da yaudarar da ta yi ma 'yan Najeriya. A lokacin da PDP na mulki, sun zo da koke-kokensu da komai, suna cewa a ba su su gyara.
Duk abin da APC ta yi alkawalin za ta kawo na gyara Najeriya, babu ɗaya da ya gyaru. Sai ma abin ci baya yake yi.
Mun gade ba a cewa ba abin da ya gyaru, saboda dole akwai ayyukan da ake yi na ƙasa, kila ka ce ko dambu yayi yawa kila baya jin Idan ka
To gaya min su. Gaya min su. Ita dama APC bata san yawan Najeriya ba, bata san dambun yana da yawa ba, ta ce tana iyawa.
Yanzu in ka ɗauki misali ta fannin samar da ayyukan yi, baka cewa ba a samar mutane aikin yi ba. Ta fannin yin hanyoyi, baka cewa ba a hanyoyi na samar da mutane hanyoyi ba. Ta fannin tsaro, baka cewa ba a so makamai don a yaƙi matsalar nan ta rashin tsaro ba. Ta fannin tattalin arziki shi ma ana samun ci gaba, duk da yake farashin man fetur a kasuwa ga shi ga yadda ya kasance tun da wannan gwamnatin ta zo, amma da ba a cewa ba a yi komai ba, sai dai kila muhimman abubuwan da kake son ka ga kuma ta ce za ta canza, kila ba a samu canjin ba yadda ake so.
Ita APC ita ta gaya maka cewa ta sayo makamai, akwai isasshen makamai ga ma'aikatan tsaro? Ita APC ita ta gaya ma cewa ta yi hanyoyi a Najeriya masu kyau, ko ina ana iya bi?
Mun gade ba muhawara za mu tsaya mai kan wannan ba.
Ita APC ita ta gaya ma cewa ta farfado da tattalin arziki, talakawa yanzu kowa arziki gare Najeriya, kowa yana cikin jin daɗi? Matsalar da ake cikin Najeriya yanzu, akwai wani ɗan siyasan da ya isa ya yi tsaye ya kalli idon talaka ya ce masa tattalin arziki ya farfado?
Amma dai ba a cewa ba a yi komai ba.
To a faɗi abin da aka yi, Matazu.
Yanzu na jira maka wasu abubuwan da nake gana.
Ai ci gaban mai shiga rijiya ne, kuma APC gyaran makeri na ta wa 'yan Najeriya. A hasa a sa shi ga wuta sai ya ji wuta ya nuna, kuma a bi shi a ta duka. Gyaran makeri APC ta wa Najeriya, ba gyaran ƙwarai ba.
To,
Kuma abin ban takaici, ana cikin wannan hali zaka ga kamar ba a kula ba. Su waɗannan waɗanda alhaki yake kansu suna nan suna sharholiyar da suka saba, babu abin da ya canza. Wato bari in ga maka Matazu, an daɗe ana yaudarar talakawan Najeriya. In za su farka su farka. Idan har Allah ya sa za a mayi zaɓen 2023, to ya kamata talaka ya kan shi kiyamun laili. Ni na sha faɗa, duk wani wanda yake APC, PDP kake, inda ka taɓa riƙa mukami ko kana ɗan majalisa a halin yanzu, to ka a zaɓe ka. Saboda me? Saboda suna kallon duk abin da ke faruwa yanzu. Ya kamata a ce sun matsa lamba, har in ta kama a tsige shugaban ƙasa saboda ya kasa. Su kuma ɓangaren da waɗanda wanda duk yake minista ko yake chairman na local government ko yake gwamna, duk da su ake wannan abun, ba wanda bai kasa ba.
yanzu
Saboda haka a sake sabon zubi Najeriya, waɗanga mayaudara ne.
Malam Nasiru Zaharaddin, zan dawo gare ka. Kaji bayan da mun gadiya, to bai da wani haufi cewa masu cewa ana yi ba daidai ba, misali tsakanin APC da PDP, inda 'yan siyasa ne duk kawai magana ce suke yi, ba ta kai zuci ba. Amma na ga wasu 'yan siyasa yanzu kamar ɗan majalisar dattawan nan na jihar Neja, Sani Musa, ya fito yana kira, kusan wato kuka ne kawai bai ba, na nuna yadda tsarin tsaro na ƙasar nan ya ruguje, dole a yi wani abu. Tsakanin wurin da Boko Haram ta kafa tuta a jihar Niger zuwa Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, an ce awa 2 ne. Wato ya yi bayanin irin matsalar da ƙasar nan, sarƙaƙƙiyar da ƙasar nan take ciki a fannin tsarin tsaro. Kuma shi ma kamar yadda ilimin gada yake jin abin ya so musu zuciya, shi ma haka yake ji cewa an kasa yin wani abu. Shin waɗanda ya kamata su yi abin ba su san halin da ƙasar take ciki ba ne?
To, ina ganin ba so ɗaya ba so biyu ba a wannan zauren mun sha yin wannan maganar. Wato idan son zuciya ya riga ya shigo, kuma kowa ya sani cewa shugaba Buhari ya fi kowane shugaban Najeriya ba da kuɗaɗe wajen harkar tsaron nan, saboda shi ma tsohon soja ne, ya san muhimmancin tsaro a ƙasa. To amma kuɗaɗen nan kawai sai aka neme su, har yau maganan nan ake yi. A tsaya ma a yi bincike na cewa ina kuɗaɗen nan suka shiga ya zama rigima. Duk wanda ya fara irin wannan magana, yau ka ji an kira shi nan, gobe ka ji EFCC tana kiransa, jibi ka ji wani ya gayyace shi. To ire-iren waɗannan abubuwan su ne suke ba da tada hankali cewa gwamnati da ta zo da niyyar cewa za ta yi gyara, kuma an fito da kuɗaɗen nan, kuma ga kamfar kuɗi a ƙasa yanzu, tattalin arziki ya yi ƙasa, sannan a nemi kuɗaɗen nan sama ko ƙasa a rasa. Kowa ya ga yadda ake shiga yanzu, kamar alal misali a garin Ajiri, kilomita 20 ne zuwa Maiduguri, suka je suka shiga wato headquarters sojoji a nan, aka kashe kwamandan, aka kashe wasu sojoji guda bakwai. Wannan ya nuna maka cewa na ɗaya dai sojojin nan ba a shirye suke ba. Fire power ɗin nan da ya kamata a ce suna da ita, ba su da ita.
'Yan ta'adda yanzu sun fi ƙarfin hukumomin gwamnati. Saboda me? Saboda an yi son zuciya wajen zuwa a siyo makaman nan, ko kuma an maki a siyo makaman nan. Kuɗaɗe ana zargin an zirara su aljihun wasu mutane, kuma kullum suna ji ana maganan nan, ba wanda ya ƙoƙari a fito da kuɗaɗen nan ko kuma a kafa bincike. Mutanen nan duk da ake zargin sun saci kuɗin nan, har yau suna nan da ransu, ba wanda ya mutu, amma ba wanda ya wani abu a Matazu. Saboda haka wannan shine babban abin haushin da yake damun 'yan Najeriya. Kuma shi Sani Musa, su ma suna da laifi 'yan majalisa. Yadda shugaban ƙasa yake da laifi, haka suke da laifi. Aikin da aka zaɓe su su yi shine su tabbatar da cewa abubuwan da suka tsara a kasafin kuɗi ko kuma duk kuɗaɗen da suka ware a kashe, su bi diddigin su, su tabbatar da cewa an kashe su. Idan ba a kashe su ba, ina suka yi batan dabo? To ba mu ji ba har yau, in ban da dai kawai kwaskwarima da ake cewa wai an kira babban hafsan sojoji ya zo gabansu. Ai ba wannan magana ba ce. Magana shine ina kuɗaɗen da suka bayar, su fito da su. Su da kansu sun sani a gaban majalisar su kuɗaɗen nan suke. Me aka yi da kuɗaɗen? Wa aka ba? Yaya ba su zo sun yi bayanin abubuwan da suka siya ba? Duk abin da aka ba su su kashe, ai akwai majalisa na da wannan haƙƙin ta bi diddigin yadda aka kashe abubuwa. To su ma suna da laifi, domin tilas su tabbatar da cewa duk mutanen da suka yi wannan abu an zo an gurfanar da su. Kuma su kansu ma'aikatan gwamnatin ba sa yin abubuwan da ya kamata. Ba a wuce kwana 3 ba suka gayyaci minista ta kuɗi ta zo ta yi bayani a gaban majalisar dattijai, ta ƙeƙasa ƙasa ta ƙi. Kuma shugaban ƙasa na nan a zaune, bai ce mata ta je ba.
Ba ita kaɗai aka gayyata ba.
To duk waɗanda aka gayyata.
Kamar su manyan jama'a uku ne aka gayyata. To Malam Muhammad Ushaq Usman, zan zo gare ka. Ka ji ma Nasiru ya yi maganar cewa akwai laifin 'yan majalisa, su kansu suna da laifi. Shu'aibu Mungadi an yi magana cewa su ma 'yan siyasa suna da laifi. Kullum ko kuma yana cewa gwamnati tana da laifi, ita ya kamata ta yi maganin kaza da kaza. To amma kuma ana cewa a 'yan jarida da kafofin yaɗa labarai su ma suna da laifi. Shin me laifin nasu? Kuna ana kamba ma abun ne, ana nuna matsalar Najeriya ta kai inda bata kai ba, ko kuwa a'a, kila labaran ne ba sa kaiwa ga shugaban ƙasa yadda ya kamata?
To Matazu, idan ka ɗauki batun wato aikin jarida a Najeriya, kusan a ƙasashen duniya, ko kuma in ce manya-manyan kafofin aikin jaridu na duniya, idan ka duba za ga suna tafiya ne kusan a sahu ɗaya. To amma kusan a Najeriya idan ka ɗauka, wato aikin jarida yana fassara maka abu biyu ne. Wato wani zai zauna kawai ya zauna ya shimfiɗa shaci faɗinsa, son zuciyar wani ne yake karewa. Wani kuma ƙasar ce da al'ummar da wato ainihin maslahar wato waɗanda ya kamata a ce suna da maslaha, su ne talaka, shi ne a gabansa. Shi yasa za ga kullum a fuskar aikin jarida za ga akwai karafkiya. Wani lokaci abin da ɓangaren kudu yake ƙoƙarin ya nusatar da 'yan Najeriya a ɓangaren wannan aiki na jarida, abin da yake so su fahimta ya bambanta daga abin da yake fitowa daga arewacin ƙasa. Wani lokaci kuma gaskiya ce zunzurutu daga kudun ko daga arewa, wasu marasa gaskiya su kuma suna nan sun tsuguna, imma suna kare iyayen gidansu, maslaha iyayen gidansu, ko kuma maslaha ta siyasa, ko kuma maslaha wani ɗan kasuwa ta fuskar tattalin arziki. To shi sa wani lokaci kake ganin tasirin aikin jarida a Najeriya yana da naƙasu. Yanzu misali ka ɗauki wato ainihin wato fagage na aikin jarida wanda kusan suke da wato mutane da suke masu sauraro da masu kallo da sauransu, wanda zunzurutun gaskiya suke tsagewa a kowane lokaci, kusan kullum a cikin wato sa'in sa suke da gwamnati. Ba yanzu kwanakin baya.
Abin da nake so in ji a taƙaice, kai a ganin ka daga abubuwan da ke da komowa, shin Najeriya nan tana cikin halin la ilaha ula'i kamar yadda kafin yaɗa labarai suke nuna, ko kuma a'a, wato abin bai kai yadda ake nema a nuna ba?
Ayo, ai batu na gaskiya idan ka duba Matazu, kusan halin haula ai a zahiri ne. Ko 'yan jaridu ba su fito sun yi magana ba, kai ka san ƙasa ba a zaune lafiya take ba. Kuma yawancin ya sa yanzu gwamnati take ta wato ta taburza da 'yan jaridu. Ai lokacin da 'yan jaridun suke ƙoƙarin su kwaci ƙasar daga hannun wato gwamnatin shugaba Jonathan, ai a lokacin ita gwamnatin ta zo tana sabuwa, kusan tafa mata 'yan jaridun suke. Saboda ana sa ran za ta kawo wato ainihin wani canji Da ya zama wato akasin abin da halin da aka fito a kai. Yanzu da aka kai ake ta wannan abu guda ɗaya, 'yan jaridu suna magana ne kan abin da ake magana. Kisa ne ba a yi, satan mutane ne ba a yi, yara ƙanana ne ba a musu fyaɗe, ko kuma batu na tattalin arziki ne ke tafiya daidai. Yanzu misali ka ɗauki abin da ya faru tsakanin gwamnan Edo da ministar kuɗi, misali akan ya ce an buga kuɗi ko kuma akwai taɓarɓarewa tattalin arziki. Yanzu ma Nasiru yake magana kan cewa an kira ta taki zuwa. To kuma kaga idan kaga ɗabi'arta da yadda kamun ludayinta yake a fuskar a matsayinta na wato ministar kuɗi, sai kaga cewa eh, akwai wato lauje cikin naɗi, shi yasa ta kasa ma'ana ansa wayannan abubuwan. To irin waɗannan rahotanni ne suke fitowa yasa kake ganin ake sa'in sa da 'yan jaridu. Sannan kuma ɗabi'ar ɗan jarida ɗaya ce, duk lokacin da kaga aikin jarida ko 'yan jaridu sun shiga sa'in sa da gwamnati, to gwamnati ta farin jinin gwamnati ya fara sauka. To daga sanda aka ce za a faɗi gaskiya a daidai wannan lokaci, to sai ga gwamnati ita kuma ta fito tana cewa ba haka ba.
Malam Sha'ibu Mungadi, kaji dai shi Muhammad Usman abin da yake cewa 'yan jaridar suna zuwa ne launi daban-daban. Akwai waɗanda kishin ƙasa ne a gabansu, akwai waɗanda kuma ƙila harkar kasuwa ce a gabansu, akwai kuma waɗanda kuma ƙila wato suna da wata manufa ko wata aƙida da suke son ita suke son su nuna. Shi yasa wani lokaci ake magana cewa in an kai hari sai a ce a Hilani suka kai hari, ko da ba Filanin ba ne. Wani lokaci kuma in an kai hari, wato babu yadda tsakanin al'ummomi, kuma kafofin yaɗa labaran su kansu wato ba sa taimakawa wajen samun ɗinkewar haɗin kai a Najeriya. Dole akwai wani abin da 'yan jaridan su ma ya kamata a ce sun gyara, don wasu na nuna kamar da su ake ɓanna kuma su ne masu cewa a gyara.
Wato gaskiya ne duk waɗannan maganganun gaba ɗayansu. Ita dai dama aikin jarida kowa ya sani tana da huskoki da dama, sannan akwai bambanci na canjin zamani. Wato aikin jaridu a can baya, shekaru da baya da suka wuce, waɗanda kamin mu da mamu ma farawanmu mun sami ba sana'a ba ne, wato ba kasuwanci ba ne za mu ce, wato aiki ne na kishin ƙasa da ƙoƙarin yi ma al'umma ɗawainiya. To sai kasuwanci ya zo ya shigo cikin aikin jarida. Da zaran aka ce akwai kasuwanci, to tabbas dole ka sassauta abin, ka karkata shi yadda shi wanda zai sayi don ka samu riba zai ji daɗi. Saboda haka 'yan Najeriya, musamman 'yan siyasa, suke da kuɗin da za su ba jaridu, suke da kuɗin da za su shiga talabijin ko jarida ko wani abu, su ko su ne maɓarnatan. Saboda haka shi yasa jaridun so da yawa zaka ga suna kiɗa irin rawar da 'yan siyasa suke takawa. Daɗa shi dai talaka waɗanda ke kare shin ne sai suka yi ƙaranci saboda neman kasuwanci a sha'anin jarida. Abu na biyu, idan ka dubi launin wato huskokin jarida a Najeriya, za ka ga cewa launi ne guda uku. Launi na farko, wato kana karanta jaridu ko kana sauraron shirye-shirye a gidan rediyo, za ka ga sun rarrabu a ɓangare na addini. Wani kana sauraron sa ko ka karanta rubutunsa, ka san cewa ga addinin da ya fito don ka ga abin da yake karewa. Wani kana karantawa ko ka saurare shi, ka san ga kabilar da yake karewa. Da ba haka ba ne. Aikin soja, aikin jarida, da ba ka gane Bayarabe, ba ka gane Bahaushe, ba ka gane musulmi, ba ka gane wanda ba musulmi ba. Amma yanzu abin ya rarrabu ta ɓangaren addini, ya rarrabu ta ɓangaranci na abin nan na kabila da sauransu.
Duk da yake dai manufanmu dai ba wato ba faɗa biri hawo tsaya ba ne kan aikin jarida, amma dai magana ita ce ana nuna cewa kafofin yaɗa labarai su ma suna da rawar da suke takawa wajen gyara ko kuma ɓatawa.
Amma duk Ko shakka babu, duk in ka tattara waɗannan abubuwan za su baka ma'ana guda cewa akwai matsala a ƙasar nan. Duk yadda ɗan jarida ya so ya yi ƙarya, ba zai ce akwai matsalar tsaro in ba matsalar tsaro ba, ba zai ce gwamnati ta kasa in ba gwamnati ta kasa ba, domin kana cewa gwamnati ta kasa, shi mai sauraron ka
A wannan ma gara shi wannan ma zai iya zama ra'ayi in ka cewa ta kasa ko.
A'a, to ai shi mai sauraron ka yana ya san bata kasa ba, kuma in ka ce ta kasa dole ka kawo dalilai. Saboda haka aikin jarida aiki ne na kawo dalilai, ba za ba shaci faɗi ba ne. Dole sai ka kawo dalilanka inda ka samo wato abin da kake so ka faɗa, inda asalinsa yake. Saboda haka wato bango ne ya tsage sai kadangare ya samu wurin shiga. Gwamnatin ce ta kasa, abubuwan ne suka taɓarɓare, 'yan jaridu kuma waɗansu ma har suna rage kaifin abin. Don abin da ke faruwa a Najeriya ma, ni ina ganin ma jaridun da za su tsaya su faɗi gaskiya abin da ke faruwa, to da yanzu hayaƙi ya tashi Najeriya.
Malam Nasiru Zaharaddin, a matsayinka na tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, tambaya ɗaya zan maka. Idan har 'yan jarida su ma ko kuma suna da rawar da suke takawa Akwai hukumomi da aka kafa don su sa musu ido, ba su aikin su ne?
Matazu, abin da yake faruwa shine waɗannan hukumomi na nan suna aikinsu. Tunda kwanan bayan baka mance ba, a gidan talabijin na Channels ya kawo wasu 'yan ƙungiyar nan ta IPOB ta Biafra, sun shigo sun yi wasu maganganu da za su iya tunzura jama'a. To aka ce an rufe wannan shirin da ake yi. To kaga wannan hukumomi na nan. Amma rabe-rabe na harkar aikin jarida ba a Najeriya ya fara ba. Idan ka tafi Ingila kanta, za ga akwai jaridu biyu da ake kira Mirror da Sun. Har abada ra'ayinsu baya zama ɗaya. Wasu na son sarauniya, wasu ba sa son sarauniya, wasu na son kaza, wasu ba sa son kaza. In ka je Amurka haka za ka ga CNN da Fox News har abada cikin irin wannan abun suke. Haka in ka shiga Faransi, jaridu irin su La Figaro da sauransu, su ma kowanne akwai nasa ra'ayin da yake ɗauka. Saboda haka ba wani sabon abu ba ne in a Najeriya an ce wasu 'yan jarida na faɗin wasu abubuwa wanda yake ya sha bamban da wasu abubuwan da wasu ke faɗa.
To madalla, masu kallo da sauraron shirin na Idon Mikiya, a nan za mu ɗan dakata mu saurara, sa'an nan mu dawo mu ci gaba. Filin Idon Mikiya ke zo muku daga gidajen rediyon Vision FM a Abuja, Kaduna, Kano, Katsina, Sokoto, Kebbi da Gombe, da kuma gidan talabijin na Farin Wata.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗin gim idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, filin Idon Mikiya ne muke gabatar muku daga gidan talabijin na Farin Wata da gidajen rediyon Vision FM. Yanzu a shirin namu na yanzu ina ga batun da za mu duba, domin kuwa lokaci yau ba mu tafi hutu rabin lokaci a kan lokaci ba. Mun daɗe muna ta bayani. Bari mu duba labarin da na ga, wato shi ma da ya shafi sha'anin tsaro da kuma siyasa da zamantakewa a Najeriya, waɗanda ɗazu a shirin kashin farko na shirin nan mun yi bayanin irin abubuwan da ake ganin wato suke ƙara kawo rashin tsaro da rashin zama lafiya a Najeriya. An yi maganar laifin gwamnati, an yi maganar laifin 'yan siyasa, laifin 'yan majalisa, laifin 'yan jarida, to magana kuma laifin al'ummomi su kansu, saboda talakawa da wata sa'a shugabannin al'ummomi ba sa ɗauka cewa su suna da wata rawa da za su taka. Na kawo wannan a matsayin misali na wato matakin da aka ɗauka na kawo tsaro a yankin kudu maso yammacin Najeriya, saboda suna ganin gwamnatin tarayya ba ta iya kare su, aka kafa wannan ƙungiya ta Amotekun. Magana da ake yanzu, akwai mutane kamar 45 da aka kama a Okitipupa, wanda aka ce ita ƙungiyar tsaro ta Amotekun ta kama a jihar Ondo, tana zargin cewa 'yan ta'adda ne ko 'yan bindiga ne za su je su yi ɓanna a wani sashe na Najeriya nan. 'Yan sanda sun fito sun ba da sanarwa, amma har yanzu dai wannan magana tana nan. Idan ka dawo nan arewa, Malam Nasiru, akwai batun matakin da gwamnatin jihar Katsina ta ɗauka na dakatar da sarkin Fawwa, wato hakimin Kankara kenan. Idan ba mu manta ba, a garin Kankara ɗin nan ne aka je aka saci yara fiye da 300 a wata makaranta, wanda daga baya dai aka samu aka sasanta aka sako su. A jiya jiyan nan ma an ba da labarin an yi ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro da 'yan bindiga a yankin 'Yan Tumaki, wanda ke tsakanin Kankara kenan zuwa Katsina. Nan kuma ka zo arewa, akwai maganar 'yan makarantar nan da aka sace daga Greenfield University ta Kaduna, wanda aka nemi diya ko fansa ta kuɗin fansa naira miliyan 800, aka zo aka ce a 600 ne. Aka zo aka kashe wasu daga cikin ɗaliban nan, aka je aka jibge gawawakinsu kusa da makarantar. Yanzu ana magana an kashe biyar daga cikinsu, kuma har yanzu ba a warware wannan matsala ba. Shin a irin wannan yanayi, menene ya kamata Al'ummomi ko shugabannin al'ummomi ko kuma talakawa su kansu su yi, musamman ganin cewa idan ka ɗauki wani mataki akan wanda kila bai da haƙƙi, to in kai wasa kuma kana tunzura shi ne shi ma ya shiga hanyar ɓanna. Bari in faru da gare kamar Nasiru Zaharaddin. Wannan matsala ta ɗaukan matakai na gyara, kowa na yin gaban kanshi, a kama mutane bisa zargin cewa a'a, wannan maɓannata ne, wani lokacin ma a kashe su, kila kuma ba maɓannatan ba ne, su kuma su zo wasu ko dangin su zo su ɗau fansa. Ya kake ganin za a shawo kan wannan al'amari?
Wato Matazu, mun sha bayani lokacin da ake ƙoƙarin kafa ƙungiyoyin nan cewa, wato ta Amotekun da Ebubeagu, cewa dukkan ƙungiya irin wannan wadda tsarin mulki bai yarda da ita ba, bai kamata ma a batta a kafa ta ba. Kuma ga abubuwan ba a yi nisa ba, tun ba a yi nisa ba sun fara abubuwan nan. Wa'annan mutane 'yan arewa kowa ya san yadda suke al'adarsu ta fatauci, suna shiga tun ana tafiya da kafa, ba inda ba sa zuwa da kafa fatauci. Kuma wannan ne abin da suke yi, amma saboda karan tsana da aka ɗauka aka ɗora wa 'yan arewa a wancan ɓangare na kudu, to shi yasa duk wani motsi da ɗan arewa ya yi za a yi ƙoƙari a ce an taka masa birki. To wannan kenan. Idan muka taho ta wajen shi wannan hakimi na Kankara, wato Sarkin Fawwa Alhaji Yusuf Lawal, akwai zarge-zarge ne da yawa daga mutanensa. Kuma za a iya cewa zarge-zargen nan biri ya kama da mutum. Domin me? Domin wannan wuri na Kankara kusan shine za a iya kira epicenter, wato tsakiyar wannan bala'i na ɗauke-ɗauken mutane da sace-sacen mutane a jihar Katsina. Kuma idan ka dubi tarihin shi kansa a Sarkin Fawwa, yanda aka yi hau, yayyansa da yawa na nan waɗanda su ma ya kamata a ce sun hau, amma aka ɗauka aka bashi yaro ne ɗan shekara.
Eh, to amma yanzu dai ba maganar cancanta sarauta muke ba, maganar wato mai martaba sarkin ko kuma masarautar jihar Katsina, masarautar Katsina ta ga cewa ta saurari koke-koke, zarge-zarge da ake kaiwa game da shi na cewa yana da alaƙa da 'yan banga da ke yin ta'asa a wannan masarauta tashi.
Eh, kowa ya san yadda Sarkin Katsina yake, mutum ne wanda duk abin da ya faru zai fito ya faɗa. To amma ya ɗauke su lokaci kafin a kai ga wannan abu, tunda ba tun yau ba mutanen Kankara suke zuwa suna kai koke-kokensu kan irin abubuwan da suke zargin hakimi yana yi, musamman da su fulanin wurin da manoman wurin. Yawanci ya kamata a ce ana yi musu sulhu, amma za ka ga idan an zo sulhun mutane na zargin wanda ya fi abin hannunsa shi ake ba shari'ar. To waɗannan irin abubuwan na mutane da suke ganin ana yin kaman zargin zalunci, to shine ya jawo har aka yi irin abin da ya faru yanzu, har ta kai sarki da majalisarsa sun sa a yi bincike kan wannan hakimi.
To Muhammad Ishaq Usman, idan muka zo matsalar nan ta wato kusan harshe da yawa gare ta. Yanzu nan ana maganar wato maganar masu sace mutane ko kuma masu kama mutane da zargin wata kabila da cewa ita ce mai tada fitina. Wani ɓangare kuma ana maganar matsalar nan ta ci gaba da sace mutane ana neman fansa, matsala ce da matsawar ana ci gaba da yin ta, ana ci gaba da biyan fansa, to da wuya a iya shawo kanta, kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce. To sai gashi an zo kuma cikin jihar shi wannan jami'a ta Greenfield an kwashi yara 'yan makaranta, kuma ana neman a biya diya a karɓo su. Na ji faifan da aka sa na wata hira da aka yi da wani wanda yake ikirarin cewa shine shugaban waɗanda suka sace wannan mutane, wato wani Sani Idris Jalingo wanda ake wa laƙabi da Baleri, yana cewa miliyan 600 ne suka nema, kuma an kawo musu miliyan 50 na wato su kula da yaran da sauransu. To amma sai na je na ambatan gwamna cewa gwamnati ta gaza. Sun ji maganganun da gwamna El Rufa'i yake yi cewa za a wato shi ba zai yarda a sasanci da su ba, ba za a ba da kuɗi ba don a amso mutane fansa. Shin wannan kalamai na gwamna ba su zama ƙalubale ba ne? Su suna son su nuna cewa gwamnati ba ta gaza, ba ta iya maganin matsalar ta yadda take nufin za ta yi ta. Kai ya ka fahimci al'amarin?
To a zahiri Matazu, idan ka duba lokacin da aka ɗebe 'yan makarantar Kankara, Aka shiga wato sa'insa, ko kuma ce aka shiga wato tattaunawa tsakanin su wa'annan 'yan ta'adda da gwamnatin jihar Katsina ta a wancan lokaci, zaka ga cewa ai ita gwamnatin jihar Katsina bata fito ta ce ta ba da kuɗi ba ko kuma bata ba da kuɗi ba, amma dai da aka shiga tattaunawa an fitar. Sannan kuma daga baya abin da wato 'yan ƙasa suka lura, masu lura da al'amuran yau da kullum suka lura shi shine kamar an ba da kuɗi. Wato abin da ya kamata mu fahimta a cikin wannan, naji da yawa malaman addini suna fitowa suna magana dangane batun ba da kuɗin fansa da wato shugabannin siyasa da wanda suke da wato ainihin ragaman mulki take hannu, irin su shi gwamnan Kaduna din Nasiru El Rufai. Wato a yanayin da ake magana cewa akwai gwamnati tabbatacciya a ƙasa, akwai ƙarfin soja da ɗan sanda, akwai bayanai na sirri da suke wato ainihin gudana tsakanin jami'an tsaro, wato tsarin tabbatacce ne akwai shi. To a wannan lokacin mata za a iya cewa idan aka ce ba za a tattauna da ɗan ta'adda ba, wato daidai ne. Amma a halin da ake ciki yanzu, duk mutumin da zai fito ya ce maka wai ka a tattauna da ɗan ta'adda, tambayar da zaka masa shine, idan kai aka kama suka riƙe aka suka ce a bada miliyan 100 misali, zaka iya maimaita wannan magana da ka faɗa a talabijin ko a rediyo? Malami ne kai, ɗan siyasa ne kai, mai kuɗi ne kai, ko kuma a ɗan ƙasa ne? To kaga wannan shine abin tambaya. Kuma sannan 'yan ta'addan nan sun fito sun nuna a fili cewa ƙarfin da suke da shi ya kai ƙarfi, domin sau da yawa yanzu kusan su jami'an tsaron tara faɗan suke yi, ba hari suke ake kai musu ba, ba a ma san inda suke ba. Kuma sannan suna sakata su wala. Yanzu kamar a Bauchi sun kai hari, sun ruru, sun lalata wato ainihin wato kayayyaki na abubuwa da suka shafi ɓangaren sadarwa. Saboda me? Saboda dama da sadarwa za a iya kama su, da kuma sadarwa za a iya taka musu birki bayan ƙarfin bindiga da ƙarfin soja. An shiga wani matsayi da kusan ko ina satar mutanen nan ake, makwabci da makwabci haɗa baki ake ana sace yara ƙanana ko mata ko wani abu da sauransu. Saboda haka maganar da ake ciki, al'amura sun riga sun caɓe. Idan an kama mutane, in gwamnati tana da kuɗi, maimakon a ce a je a siyo makamai, a ba da kuɗin a karɓo su. In ya so an karɓo su, a ɗauki matakin da za a ɗauka na gaba, ka ƙara sace su. Amma abu ya riga ɓaci mata su.
Malam Sha'ibu Gadi, gajin abin da MI Usman ya ce, abu ya riga ya ɓaci, ya caɓe, ya rikirkice. Wasu ma suna magana lalle lalle fa lokaci yayi da za a nemo taimako ko da daga ƙasashen waje ne, tunda da idan baka iya ma kanka maganin gobara a cikin gida, to in ka nemi gudunmuwa ba laifi ba ne. Kai ya kake gani?
Wato ko duk abin da gwamnati ta faɗa game da sha'anin tsaro yanzu, 'yan ƙasa sun san ba gaskiya ba ne, Matazu, saboda abubuwan nan ba baya suke ja ba, gaba suke yi. Kuma kullum sai a ɗore ma 'yan ƙasa ƙarya cewa an ciwo kai, an ciwo kai, ko ana kaza ko ana kaza. Wato na yarda da maganar da marigayi Ali Kwara Ammani ya faɗa, mai kamun ɓarayin nan, yake cewa wato matsalar nan fa cikin gida take. Ma'aikatan tsaro su ake zargin suke da hannu dumu-dumu cikin wannan mugun abin da ake yi. Gwamnatin tarayya ita ke da ma'aikatan tsaron nan, ta kasa bincike balle ma ta gano. To nan ne matsalar gwamnatin Buhari take. In an yi zargi ba ta bincike balle ta gano gaskiya, sai ta yi kunnen uwar shegu. Wannan shine abin da ya kawo mu halin da muke ciki yanzu. Can baya an yi ta zarge-zarge a kan hafsoshin tsaro waɗanda aka saukar. An yi kira ga gwamnati har jijiyar wuya ta yi ciwo. Gwamnati ta yi uwar shagu, ta ƙi abin da ta yi kunnen uwar shagu, ta ƙi sauke mutanen nan sai da ta ɓaci. An kaga ta bayyana yanzu kan ta ɓaci, ba tsimi ba dabara, sa'an nan aka sauke su. To ko yanzu a yi bincike cikin harkar tsaron nan, a bincike 'yan cikin gida ma'aikatan tsaro. Ko shekaran jiya a Kaduna an samu wani soja wanda ya shiga kidnapping har suka kashe wani yaro dan shekara 6.
Na ga wannan zargin cewa ya saci dan makwabcin shi har ya kai a shi kuɗi na fansa miliyan 5, kuma duk da haka
To. kuma suka kashe shi. To kaga idan ma'aikacin tsaro soja yanzu wanda ya amshi miliyan 5 ga makocinsa kuma ya kashe masa ɗa, yanzu kai ya kake tunani idan ka sa shi kwamanda ka ce a a yaƙi 'yan ta'adda? Saboda haka ma'aikatan tsaron nan su ne ke kawo tsoro cikin ƙasar nan.
To a kawo taimako, a nemi taimako daga ƙasashen waje kenan.
Neman taimako ƙasashen waje ya zama wajibi, Matazu, domin gwamnatin Najeriya ba za ta iya ba. Abu biyu ya rage ma gwamnatin nan: ko dai ta yarda, don in ka lura inda aka yaudari 'yan ƙasa, sai da aka ce su kawo makamansu su aji, sannan aka kuma ce su koma, suka koma aka yi ta kashe su. Ya ko dai a bar 'yan ƙasa su kare kansu, ko kuma a zo da sojojin ƙasashen waje su taimaki Najeriya. Amma in ba haka aka yi ba, to gaskiya za a kai inda ba a so ga sha'anin tsaron nan.
To madalla, ina ga dole mu dakata a nan saboda lokacin da aka ware mana ya cika. Masu kallo da sauraron shirin na Idon Mikiya, a madadin shi Abu Mungadi wanda ya gama bayani yanzu, da Muhammad Ishaq Usman da Malam Nasiru Zaharaddin, Abubakar Kabir Matazu ke cewa huta lafiya.